Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarata kashi na 7 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Zulai ta yi wani murmushi irin na bus ta ce, "Lallai an saya shi har yanzu da sauranki. To wallahi da ƙyar idan ba santa yake ba. Me yasa bai miƙa ma Bibalo ta kawo kuɗin ba sai Jidda?" An sai ta yi tsaki ta ce, "To Bibalo sana'a take min a bakin titi da zai ganta ya bata? Ai sai dai Jiddar da ke bakin titi kullum." Zulai ta ce, "To wallahi ki farka daga wannan baccin da kike. Kada ki kuskura ki bada ƙofar da zai shigo da wani batu bayan ihsanin da yake muku. Idan kuwa kika yarda to kina ruwa. Ga dai Bibalo, ai ita ya kamata a so tunda da gatanta. Amma har kika yarda ya shigo miki da wani batu kan Jidda, to kashinki ya bushe, kina ji kina gani Jidda za ta zama matar babban mutum." Shiruwan sai dai tana kallon ta ko ƙiftawa babu, da alamar zancen Zulai ya gigita ta. Zulai ta ce, "Ato, kada ki kuskura wallahi wannan ihsanin ma idan son samu ne kada ki sake amsa, da bisa dukkan alamu ya ga Jidda ne ya ƙyasa." To Jidda kuma awa, Allah na tuba. Yarinyar da ko dangin kirki ba ta da shi, kai ina ma ta gansu, ke fa kaɗai ce gatanta a duniya, ba dangin uwa balle na uba. Yau da za ki kore ta sai dai ta bi duniya, ba ta da wajen zuwa. An sai ta ce, to wai hauka nake yi Zulai, bayan na amshi gaisuwa gun Iliya, so kike ɗan iskan ya babbaka mana gida, ya babbaka mana gida da wuta? Ai zuwa za mu shiga uku. Ai Jidda yanzu ba ta da maraba da matar aure. Iliya ya kawo komai, sadaki kawai ya rage a ɗaura auren. Shi ma ni ce na ja lokaci, ai an sa ranar kusa-kusa na ɗaga. Zulai ta ce, Atu, tun wuri ki sanar masa ya dawo a yi auren kawai. Kin ga wannan mutumin? Wallahi dole ya koma ma Bibalo. An sai ta sharce wani zufa ta ce, ni daɗi na da ke akwai hangen nesa wallahi Zulai. Kin ga babu wanda ya zo ya wayar min da kai banda ke. Ina nan ina ta haukata. Bari in sa a kira min Iliyan. Dama saboda kuɗin katifar da zan siya mata ne yasa nake ta jan auren naki. Na ƙi yarda a sa sati 2 kamar yadda ya buƙata. Amma tun da haka ne kuma ga wannan bawan Allah ya ba mu kuɗaɗe masu tsoka, ke ma har na cire miki 2,000 a ciki. Sai ki raka ni kawai gobe da ko tsohuwar katifa ce in siya mata da 'yan robobin aikin gida. Zulai ta ce shi kenan kuwa. Kasa ƙarasawa cikin kamfan ɗin Jidda ta yi da botikin ruwa a kanta, jin abin da an sai ke cewa. Ta fi minti 3 a tsaye tana sauraron su. Zulai ta ce, idan kin kira shi ki ce ya sa a sa bikin sati 2 kawai, kin shirya a wuce wajen. An sai ta ce insha Allah haka zan yi. A hankali Jidda ta ƙaraso ciki ta juye ruwan kanta duk suka yi tsit. Ta juya ta fita tsakar gidan lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta. Ita dai bata ji zancensu na farko ba, amma daga inda suke cewa za su ce Iliya ya dawo a yi auren ta tsinci maganarsu. Bayan ta fito ne ta so shiga gidan iya, amma saboda irin wonin ɗin da an sai ta yi mata, ya sa bata shiga ba. Inda za ta shiga ta yi kukanta mai isar ta take nema. A haka ta dinga jin ƙafa har ta isa inda famfon yake. Ta jingina da bangon wani gida tana share hawayen da ke maƙale a idonta. Koyaushe zai kawo mata fiya-fiyar da ya ce zai kawo mata? Jita ba za ta iya jiransa ba, kuma gwara kawai ta siya da kanta, duk da kuɗin da ya rage mata yanzu bai wuce 200 ba. Tunda an sai ta raba ta da Usman ɗinta ta ƙarfi da yaji. Don kuwa wanke ƙafa ta yi ta tafi har gidansu can cikin gari, ta sanar ma iyayensu su ja ma ɗansu kunne, ya fita harkar ‘yarta Jidda, don an sa mata rana. Tun daga sannan kuma rabonta da Usman kenan. Washe gari ta sassafe Hansai ta fita zuwa gidan Zulai don su je su wuce siyan kasuwan dillalai don su yi ma Jidda siyayya aure. Wata tsohuwar katifa ce ko riga babu suka siya a farashi mai sauƙi da filo ƙwaya ɗaya. Sai robobin kicin su ma duk tsofaffi. Hatta wuƙa ba su siya ba saboda ba su sayi sabo ba sai tsoho. Suka dai kwaso tarkacen da za a iya kai ta gidan miji da shi. Suna shirin barin kasuwan ne Zulai ta ce, to baki siyi zanin gado ba. Hansai ta ce ina da wani a ƙarƙashin akwati. Zai yi shekara 10 da ajiye shi, sai in bata kawai. Buta kuma ta tafi da na ubanta.
can ba amfani muke da shi ba. A baro suka kima kayan suka ɗau hanyar gida. Tunda Jidda ta ga siyayyar da suka yi wanda yake nuna cewa an kusa aurenta da Iliya, hankalinta ya mugun tashi. An sai ko tuni ta kiran Iliya ya sanar mata sun ma kusa shigowa Kaduna. Bayan ta katse kiran ne tana kallon Zulai da wata ƙawarsu DJ da ta raka siyayya ta ce, "A to ai shi kenan. Ya ce sun wuce Abuja. Kun ga wannan karon kenan da matarsa sai kuma Legas ɗin." Zulai ta ce, "A shi kenan. Allah dai ya sa a yi bikin da mu." Dije ta ce, "Amin, ai Hansai 'yar halak ce, babu wanda ya yi tunanin za ta yi ma Jidda wannan abin arzikin. Kowa gani yake tunda Malam Isu ya kwanta dama, shi kenan watsi za ta yi da Jidda. Sai gashi ta ba mara ɗakunya, kuma insha Allahu ba za ki taɓi ba. Kin cika 'yar halak wallahi." Hansai ta yi murmushi ta ce, "To Allah na tuba, ko uban na da rai, wallahi ba samun hakan za ta yi daga gare shi ba. Sai dai idanuwansa zai kwakule ya siyar ya yi mata kayan ɗaki. Uban mai gare shi banda wannan rubabben gidan ba shi da komai sai wahala." Zulai ta kwashe da dariya ta ce, "Allah dai ya ji kansa, gashi nan kin rufa masa asiri, kin rufa ma 'yarsa asiri, kin mata abin arziki." Washe gari an sai ta zalzali Iliya da kira, nan ya sanar mata da nan da kwana 2 za su je can gidan kawun nata da ake zancen auren a wajensa tare da magabatansa, sai a saka sati 2n da ta ce. Amma fa ba shi da kuɗin sadaki a yanzu, sai dai a biyo shi bashi. An sai ta shiru tana sauraron sa, can ta yi ƙasa da murya ta ce, "Iliya, da kuɗin sadakin fa nake son yi mata ɗinki, tunda ba lefe za ka yi mata ba, ka ce baka da halin yi." Ya katse ta cikin faɗa ya ce, "Gashi nan duk kuɗin hannuna na siyo miki masara kwano 8 da gawayi, ko in siyar in kai kuɗin sadaki?" Da sauri ta ce, "A'a, to ai tunda ka ce idan ka samu za ka ba da, babu wani damuwa, zan mu kawo nawa bayani. Allah ya maka albarka, ai kowa ya san kai mai zuciyar ne Iliya, to ina za ka ajiye Jidda?" Ya ce, "Eh, akwai shago ɗaya a gaban gidan kakana, sai ta zauna nan kafin in sama mata haya." Ta ce, "A to shi kenan. Na zata ma Legas ɗin za ku wuce tare. Na ce shi kenan za ka raba ni da Jidda gaba ɗaya." Ya ce, "A'a, nan zan bar ta. Mu ma gareji muke kwana a Legas ɗin." An sai ta zaro ido ta ce, "Ato, Allah ya rufe asiri. Tun daga gida ka samar mata a nan ɗin shi kenan. Allah ya kai mu wannan ranar dai." Ya ce, "Amin." Daga haka ta katse wayar ta ce, "To ba shi kenan ba." Abu Turab na kwance cikin resting cabin ɗin jirgin da ya tuƙa tare da abokan aikinsa daga Legas zuwa Kano. Ko minti 30 ba su yi da sauka ba, idonsa ya lumshe su duk ya rufe fuskarsa da hular yunifom ɗinsu na matuƙa jirgi. Taɓa shi aka yi a ƙafa, ya zame hula a hankali. Abokin aikinsa ne tsaye a kan shi, pilot ɗin ya yi wani alamu ya ce, "Ka gama komai ko? Ka gama checklist ɗin? Za mu iya tafiya?" Abu Turab ya miƙe ya ce, "Shi kenan." Pilot ɗin ya ce, "Gaba ɗaya ba za ka canja ba." Abu Turab ya kalli yunifom ɗin jikinsa ya ce, "Kawai ka ƙyale ni." Jakunkunan suka ɗauka suka sauka a jirgin, sai da suka gaisa da sauran abokanan aikin nasu da suka haɗu da su, sannan suka shiga cikin airport ɗin. Direban Abu Turab ke yi cikin motarsa da yake bari a airport. Hotel ɗin da yake sauka yawanci idan yana Kano ya nufa. Duk da abbansa na da gida a nan Kano, wanda yake a kulle babu kowa a ciki, baya sauka a gidan don baya son zama shi kaɗai. Shi yasa ma idan kwana ya kama shi a Abuja, ko dai su kwana a gidansa tare da Ahmad ko Anisa ta zo ta taya shi zama. Ya so tafiya Kaduna yau amma bai samu jirgi mai zuwa Kaduna ba, ko da kuwa private ne bai samu ba. Yana shiga hotel ɗin ya karɓi ɗaki kamar yadda ya saba. Wanka ya sauya zuwa ƙananan kaya ya yi sallah, sannan ya buɗe farfesun hanta, ya sa aka kawo masa da kofi, kwaf ɗin kofi. Ya fara ci a hankali, ajiye spoon ɗin hannunsa ya yi, tunawa da ya bai samu Mu'azzam ya yi masa magana ba akan yarinyar nan ta hayar gasa. Ya dafe kansa don shaf ya mance, tun a jirgi da ya tuna yake Allah Allah su yi alighting ya same shi da maganar. Ya san lamarin aure abu ne mai wahala kuma nauyi za a ɗora mishi. Idan Mu'azzam ɗin ya ce ba shi da hali fa, tsaki ya ɗan yi don gobe da sassafe yake son direbin zuwa Kaduna, ba zai shiga airport ɗin ba. A hankali ya ci gaba da shan farfesunsa har ya ji ya ishe shi, sannan ya tashi ya shiga ban ɗaki, ya wanke bakinsa ya fito ya kwanciyarsa.
Washe gari ya kama ranar Asabar, ƙarfe 10 saura Abu Turab ya shigo compound ɗinsu. Fakin ya yi kusa da motarsa da yake amfani da ita a Kaduna. Ya sauka sannan ya shiga ciki. Fat ɗin anti ya fara nufa, ya same ta a falonta tana breakfast. Ganinsa ta ce, "Daga ina haka kamar an jefo ka, kaftin?" Ya zauna ƙasan lallausan kafet ɗin falon yana murmushi ya ce, "Daga Kano nake." Ta ce, "Ikon Allah, barka da zuwa." Ya ce, "Ina kwana, anti?" Ta ce, "Lafiya lau, ya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillah." Miƙewa ta ce, "Bari na kama breakfast." Bata jira cewarsa ba ta fita, sai ga ta dawo tare da mai aiki riƙe da farantin breakfast ɗin. Mai aikin ta gaishe shi sannan ta ajiye. Ganin kallon da yake ma tire ɗin, anti ta yi dariya ta ce, "Taimaka min kawai ta yi, ta ɗauko flask ɗin, ba wai ta haɗa maka ba." Bai ce komai ba ya ɗau kofin da ke kife ya juya yana kallon ciki a hankali kamar yana neman wani abu. Anti ta ce, "To yanzu da ba Anisa ba ce budurwarka, ya za ka yi da wannan ƙyanƙyamin, kaftin? ‘Yan matan yanzu da son jiki, duk ya sa sun zama ƙazamai." Ba tare da ya kalli anti ba ya ce, "Allah ya ga zuciyata, shi ba zai haɗa ni da mara tsafta ba." Dariya kawai anti ta ce, "Jiya ma Anisa ta kira ni mun gaisa, ashe ta koma Abuja." Ya ce, "Eh, ta koma." Ta ce, "Idan ka gama sai ka ajiye ni a unguwar Rimi dan Allah. Direba baya nan kuma ba na son direbin." Ya ce, "To shi kenan." Yana gama breakfast ɗin ko ya miƙe. Tuni ta ɗauko mayafinta da ‘yar jaka. Ya ce, "Salim fa?" Ta ce, "Tun yaushe Salim ya koma makaranta." Abu Turab ya ce, "Eh, mun yi chatting. Ya gaya min amma na manta." Sai da suka fita falon ya tuna bai je gaida ummansa ba. Ya dan buɗe ido ya ce, "Anti, bari in shiga in gaida ummi yanzu in fito." Ta dan ɓata rai ta ce, "Yanzu nan fa za ka ajiye ni ka juyo, kaftin. Cikin mintuna kaɗan za ka dawo ai." Bai ce mata komai ba ta fara tafiya, ya bi bayanta a hankali. Abu Turab bai dawo gidan ba sai bayan la'asar tare da ita. Tana riƙe da ledojin atamfofin da ta sa ya siya mata a gidan da suka je. Ta nufi fat ɗinta, shi kuma ya shiga ɓangaren mahaifiyarsa. Ƙanwarsa Ramla kaɗai ce a falon tana shara. Ya ce, "Ummi fa?" Ta ce, "Ta fita tare da direba yanzu." Ya shafa kansa ya ce, "Okay." Juyawa ya zai fita ta ce, "Shi ne baka shigo ka gaishe ta ba, kuma tun safe ka dawo yaya?" Ya juya ya mata wani kallo ya ce, "Yaushe na fara wasa da ke?" Shiru tai bata ce komai ba, ya kwafa ya fice daga falon. Bedroom ɗin sai ya shiga, sai bayan ta yi wanka ya sauya kaya, sannan ya fito min falo riƙe da makullin motarsa. Har zai fita ya nufi kicin jin motsi a ciki. Safiya ce a kicin ɗin da Ramla, sai mai aiki, da alama dinner suke dafawa. Ya ce, "Akwai wani abinci a nan?" Safiya ta kalle shi ta ce, "A'a, ba a gama ba." Juyawa ya fita daga kicin ɗin ya bar falon gaba ɗaya. Sai da ya sallama magariba sannan ya bar unguwar. Fakin Abu Turabiya yana kallon cikin ƙaramin layin da babu haske banda na wata. Yara ne a bakin wani famfo suna ɗiban ruwa suna wasa da ruwan. Tun da yamma ya so zuwa, amma saboda comment ɗin da Umar ya yi a kansa ranar a asibiti ya sa ya kasa shigowa unguwar da yamma. Ya sauke gilas ɗin yana kallon yaran. Da hannu ya wani yaro cikin yaran alamar ya zo. Yaron ya taho da sauri, 500 ya ɗauka cikin motar ya miƙa ma yaron ya ce, "Ka je can gidan da ake siyar da awara ka kira min yarinyar da take siyar da awara." Yaron ya ruga da gudu zuwa gidan, yana isa ya kutsa kai ya shiga. An sai na zaune a tsakar gida, Bibalo tana haska mata fitila tana zaune. Ita kuma tana ɗaure busasshiyar kuɓewa a leda. Yaron ya ce, "Ina wuni, maman Bibalo?" An sai ta ce, "Lafiya lau, me za ka siya?" Ya ce, "A'a, wani mai mota ne ya ce in kira mai awara." An sai ta kalli Jidda da ke duke bakin kwararon wanke-wanke tana yi. An sai ta ce, "To ai kuwa zuwa za ki yi ki ji me ki tafi da shi, tunda ya san yanayin garin, ƙila wani alherin ya zo mana, ko kuma Bibalo ta je. ‘Yan sa idon unguwan nan sai su iya juya mana zance yanzu yanzun nan." Jidda ta bata ɗago ba ta ci gaba da abin da take yi. Miƙewa Bibalo ta yi da sauri ta ajiye fitila hannunta ta ce, "Bari in je ni." Mayafi ta figa ta fice daga gidan tana ce ma yaron, "Taho ka nuna min inda yake." Can bakin titi yaron ya nuna mata. Abu Turab ya dinga kallonta daga cikin motar. Tun daga tafiyar ta ya gane cewa ba Jidda ba ce, har kuwa ta iso bakin titi. Tsaye ta a jikin motar ya sauko yana kallon ta, ta yi fari da ido tana wasa da mayafin kanta ta ce, "Sannu da zuwa." Ya ce, "Ina ‘yar uwar taki?" Ta buɗe ido sosai ta ce, "Yo ai ta daina fitowa yanzu saboda bikinta sati mai zuwa ne. Ka san har iyayen Iliya sun zo an yi komai yau." Kallonta ya dinga yi ko kifta babu. Ta ce, "Idan wani abu ne gani, ka bani in je Ka bani je in kai wa babarmu. Ya ɗauke kai daga kallonta ya ce, mu je, zan ba babar taku da kaina. Da sauri ta shiga gaba yana biye da ita. Sai wani rangwada take har suka iso ƙofar gidan. Ta ce bari in je in mata magana. Daga haka ta shige ciki. An sai na ganin ta ta ce, me ya baki? Bibalo ta ce ya ce ki je, yana ƙofar gida. Da sauri an sai ta figi gyale ta yafa ta fita ƙofar gida. Dukawa ta yi ta gaishe shi, ya sauke idonsa shi ma ya gaishe ta. Ta amsa cike da natsuwa ta ce, sannu da zuwa Alhaji. An sai ta shiga kame-kame tana cewa gashi babu wajen zama Alhaji. Ko za ka shigo daga ciki a shimfiɗa maka tabarma? Ya ce a'a, na gode, hakan ya isa. Tana murmushi ta ce Allah sarki, da yake Jiddan ma ɗaurayar kwanuka take shi ne na aiko ‘yar uwarta ta fito. Jiki kan alhamdulillah ta ji sauƙi sosai, duk ta shanye magungunan nata. Abu Turab ya sauke idonsa kasa ya ce Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya. An sai ta ce amin. Bari dai kawai in shiga in turo ta ku gaisa. A yanzu na san ta gama. Daga haka ta shige gidan ganin dai babu alamar Abu Turab zai ɓata komai. Jidda ta nufa da sauri, murya can ƙasa ta ce, tashi ki sa hijabin ki ki saka ki fita. Yana nan, kila ya fi gane ya baki. Kada ki kuskura ku tsaya a ƙofar gidan nan, ki ja shi can ƙarshen layi saboda 'yan sa ido. Gashi Iliya na gari. Daga nan ma sai ki sanar masa bikin ki sati mai zuwa ne idan Allah ya kai mu. Kin ga idan da akwai wani alkhairin da zai miki sai ya miki. Kowa dai ya san ke marainiya ce ba uwa ba uba. Bibalo da ke tsaye kansu tana sauraron abin da suke cewa ta ce, to babar mu idan ya ji za ta yi aure fa, kila shi kenan fa ba zai sake dawowa ba. Dama ba saboda auren da take yi a bakin titi ba ne yake tausaya mana, yake ba mu kuɗi. An sai ta shiru can ta ce, to kuma auren ai dole ta yi, abu saura sati ɗaya har an gama komai fa. Kawai ta gaya masa, sannan ba ga ki ba, ai ke ce za ki ci gaba da yin aure a bakin titin. Bibalo ta ce tabdijan, wallahi ba zan yi aure a bakin titi ba. Ƙawayena da samarina na gani na haka kawai. Sai dai ke ki dinga yi da kayanki, ni dai ba zan yi ba. To ni ma ba sai aman auren ba kawai. Tana faɗin haka ta shige ɗaki tana gunkuni. An sai ta riƙe haɓa ta ce, ikon Allah, yau na ga jarababbiya. A miki aure, duka nawa kike a miki aure? Ita ma Jidda ai dan Iliyan ya daɗe yana son ta ne, kuma yana mana hidima ba kaɗan ba. Ko so kike ya mana tijara ya ce sai mun biya shi. A gidan uban wa zan samu abin da zan biya shi? Ke kuma da nake da burin samar miki makaranta cikin gari, ki fara zuwa, kya kawo zance a miki aure? A can ɗin sai ki ga Allah ya haɗa ki da miji daidai ki. Nan ban da 'yan ƙato da gora da 'yan adaidaita sahu, ga leburori ga 'yan gwangwan, sai 'yan iskan unguwa. To waye sa'an auren ki duk cikin su? Ai babu sa'an auren ki wallahi. Ke da yake matar babban mutum? An sai ta kalli Jidda da kanta ke ƙasa har lokacin tana sauraron ta ta haɗe rai ta ce, ba za ki tashi ki je ba? Kin bar bawan Allah a tsaye a waje? Jidda ta miƙe a hankali ta ɗaura yanunta ta shiga ɗaki ta ɗau hijabinta ta sa. Ta saka takalminta sannan ta fita. An sai ta bi ta da sauri, murya can ƙasa tana cewa, ku bar ƙofar gida, ku je can bayan layi, kada a samu mai kai mai Iliya rahoto. Ita dai bata ce komai ba har ta tafi. Yana tsaye rungume hannayensa a hankali ta ƙarasa can jikin wani tsohon adaidaita da aka yi fakin gaba gaba da gidan nasu. Ya bi ta da kallo sannan ya bi bayanta. Jingina ta da adaidaitan tana kallon sa cikin sanyin murya ta ce, saƙon da ka ce za ka kawo min fa. Ya shiru yana duban ta ta fashe masa da kuka ta ce, ka san ba za ka kawo min fa, me yasa ka ce za ka kawo min? Alƙawari fa ka min. Ya rungume hannunsa ya ce, oke, abin da kika ce za ki sha? Ta gyaɗa masa kai hawaye na sauka a idonta. Ya ce yaushe za a ɗaura muku auren? Ta ce sati mai zuwa. Don girman Allah gobe ka kawo min. Na je na tambaya a shago an ce min 200 ba 200 ba ne, kuma ni 200 gare ni. Buɗe baki yana kallon ta da mamaki, can ya ce, yaushe kika je kika tambaya? Cikin rawar murya ta ce jiya. Ya sauke idonsa ya ce, to ai ni na ce zan kawo miki ko? Kuma ban manta ba. Ta ce to baka sake zuwa ba ai tun ranar nan. Ya ce to gobe zan kawo miki. Ta gyaɗa masa kai tana goge hawayen da yake tsaya mata. Sauke idonsa ya kasa ya ce wa kika sani a Kaduna bayan babar nan taku? Ta girgiza masa kai a hankali ta ce ba kowa. Ya ce wa zai ɗaura miki aure? Cikin murya ta ce kawu Jibrin. Ya ce waye shi? Ta ce kawun babarmu ne shi. Shiru ya na kusan minti ɗaya sannan ya ce ki koma ki ce da babarku zan yi magana da ita. Juyawa ta yi ta koma ciki an sai na zaune a tsakar gida tana fifita tana jiranta. Ganinta ta miƙe da sauri ta ce ya aka yi kika daɗe, nawa ya baki? A hankali Jidda ta ce.
Ya ce za ku yi magana da shi. Hansai ta haɗe rai ta ce, bai baki komai ba? Jidda ta gyaɗa mata kai. Hansai ta ce, to ba na je mun gaisa ba, maganar me kuma za mu yi? Bibalo ta leko ta ce, ke dai ki je ki ji abin da zai ce miki kawai. Hansai ta nufi ƙofar gida da sauri, tana ganin sa ta sunkuyar da kai tana ɗan murmushi tana cewa ta yi wai ka zo mu cewa ta yi wai na zo mu yi magana ko? Ya ce eh. Yanzu take gaya min sati mai zuwa za a yi aurenta. Hansai ta yi ƙasa da murya ta ce wallahi kuwa tun uban na da rai ya ci bashi, bashin da ya fi ƙarfinmu, ba mu da halin biya, to dai kusan auren biyan bashi ne, tunda mu dai ba mu da kowa duniyar nan banda Allah, ba mu da kowa ba mu da komai, sai rubabben gidan can kawai, ya zan yi? Tana faɗin haka ta fara matsar kwalla. Kallon ta kawai Abu Turab yake da mugun mamaki, can ya ce, nawa ne kuɗin bashin? Goge idonta ta dinga yi a tunaninta kuɗin ta tana tunanin kuɗin da za ta lafto. Can dai ta ce 120,000. Ya ce ina shi mai kuɗin? Nan fa hankalin Hansai ya tashi, cikin rawar baki ta ce eh, to ba a garin yake ba. Kawai dai sai dai a kai masa. Noma kawai yake yi a nan, amma ba ɗan garin nan ba ne. Abu Turab ya ce oke, shi ne zai aure ta? Ta ce eh. A'a ba shi ba ne gaskiya. Ɗansa ne zai aura. Eh, babban ɗansa zai aura ma. Zai aura ma. Abu Turab ya ce oke, dama akwai wani aiki ne da nake son in bata ta dinga yi. Duk wata za a dinga biyan ta 200,000. Kin ga idan ta yi aure ba zai yiwu ba. Na ga kuma ta fi ‘yar uwarta ƙwazo. Dama tana farawa da wata 2 sai a kawo ‘yar uwar tata. Kafin nan ita ta ƙware sai ta dinga sa ‘yar uwa a hanya. Tuni zufa ya fara keto ma Hansai, tana kallon ta ta ce 200,000 fa kace Alhaji? Ya ce eh, haka albashin yake. Amma dai yanzu zan je in ciro kuɗi in bata sai ta kawo miki ki biya bashin. Zancen auren kuma sai a fasa shi. Hansai na share wani zufa da kyar ta ce to ai shikenan Alhaji, Allah Ubangiji ya ƙara maka girma da ɗaukaka. Yanda kake rufa mana asiri haka Allah zai rufa maka asiri kai ma. Yana kallon ta ya ce amin, amma kina ganin auren zai fasu idan aka biya su bashin su? Da sauri Hansai ta ce ba dole ba ma, dama ai saboda kuɗin ne suke son raba ni da ɗiyata. Ya ce to zan je in ciro kuɗi yanzu. Hansai ta ce to turo maka ita za a yi ku je tare? Ya ce eh. Juyawa ta da sauri ta koma ciki, Jidda na ɗaki ta haɗe kanta da gwiwa. Hansai ta ce Jidda tashi za ku je ya baki kuɗi ki kawo yanzu. Duk abin da ya ce miki kar ki kuskura ki ce ba haka ba ne. Komai ya ce ki ce eh haka ne, kin ji me na ce miki? Kallonta kawai Jidda ke yi, Hansai ta haɗe rai ta ce ba za ki tashi ba? Kin bar mutum fa a tsaye. A hankali Jidda ta miƙe ta fita a ɗakin. Yana nan tsaye ta same shi sai da ya kalle ta sannan ya fara tafiya. Bin bayansa ta ya suka isa bakin titi inda motarsa yake. Banki ya tafi a can ciki domin don cire kuɗin, ba zai iya cire kuɗin a ATM mashin ba. Bisa da kallon baya da ta bi shi da kallon baya ya sauka a motar. Bayan wani lokaci ya dawo ya shiga motar ya ɗau ƙaramin leda ya zuba kuɗin a ciki. Ya ajiye, bayan 'yan sakanni ya ce, ta ce auren biyan bashi zaki. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce ba haka ba ne. Ya kalle ta da sauri ya ce to ya ne? Hawaye ya kawo idonta ta ce kawai aro take son yi min da Iliya saboda yana kawo mata abubuwa daga Lagos idan zai dawo. Abu Turab ya ce shi ina yake zaune a Kaduna? Tana share idonta ta ce nan hayi yake shi ma. Ya ce za ki nuna min gidansu? Ta ɗan yi shiru kafin ta gyaɗa masa kai. Ta da motar ya suka bar wajen. Sai da suka shiga hayi ya ce ina ne gidan nasu? Ta ce can gidan ne amma hanyar babu kyau, mota ba zai shiga ba kuma da akwai nisa. Dole sai da a daidaita. Ya ce oke. Ta gyaɗa masa kai kawai. Daidai layin su ya tsaya ta dinga jiran ya buɗe mata ƙofar. Ganin bai buɗe mata ba ta kalle shi ta ce yanzu idan aka fasa auren naki. Ya kalle ta ya ce yanzu idan aka fasa auren naki haƙura da kashe kanki naki zaki yi? Shiru tai tana kallon shi ya ɗan haɗe rai ganin kallon da take masa ya ce ina sauraron ki. Sunkuyar da kanta ta yi ta ce eh. Buɗe mata motar ya miƙa mata ledar kuɗin ta amsa. Za ta sauka ya ce jira. Komawa ta yi ta zauna tana kallon shi ya ce kin iya amfani da waya? Ta kalle shi sannan ta girgiza masa kai alamar a'a. Kunna fitilar motar ya ɗau wani ɗan ƙaramin littafi ya rubuta lambar sai ya miƙa mata yana duban ta ya ce idan akwai wani abu ki nemi mai waya ki kira ni. Ta gyaɗa masa kai ya ce sauka. Ba musu ta sauka a motar ta rufe masa ta fara tafiya. Hansai na ta zauna a tsakar gida tana jiran shigowar Jidda. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi domin ta haukace tana jiran ta ga bannin kuɗi. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, kwana lafiya.